Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. A koda yaushe muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka da kuma bibiyanmu da kuke yi a wannan tasha mai albarka. Sai dai muna roƙonku da alfarma ɗaya tak. Don Allah, idan wannan ne farkon shigowanku wannan channel mai albarka, don Allah ku danna mana subscribing, ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A yayin da ta'addanci suka yi yawa, fashi da makami yayi yawa, ƙwacen waya yayi yawa, 'yan ta'adda suka yi yawa, duk me yake kawo mana haka? Shaye-shaye da mugayen ƙwayoyi. Sai dai a wannan karon hukumar NDLEA na jihar Kano sun yi nasarar kama wata babbar mota a maƙare da mugayen ƙwayoyi irin su solution da su tramadol, inda za ku ji inda shugaban wannan hukuma ya yi jawabi da irin nasarar da suka samu kimanin na minti 4. Daga ƙarshe kuma za ku ji jawabin da babban malamin nan ya bayar da kuma tare da nasiha game da irin wannan ta'asa da yake faruwa da kuma nasaran da Allah ya bawa wannan hukuma suka ci nasaran kama wannan mota maƙare da mugayen ƙwayoyi. Ai saurare lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Esan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. So in za ku iya tunawa, mun sako muku kaɗan daga cikin wannan bidiyo na yanda Allah ya ba ma jami'anmu nasara wanda suke aiki a Kwanar Dawaki suka cafke wata tirela ɗauke da ƙwayoyin tramadol da kuma katan-katan na sholisho. Kamar yadda kuke gani, wannan tirela ce ɗauke da katan na abubuwa daban-daban sama da 100, wanda aka yi amfani da wannan mota wajen ganin an ɓoye ƙwayoyin tramadol katan-katan da kuma wannan katan-katan na sholisho kamar yadda kuke gani, domin shigowa da su jihar Kano da kuma rabawa matasanmu domin a ci gaba da lalata mana su. Wannan da kuke gani katan-katan ne na sholisho. Duk wanda kuka ga ana jefawa ɗin nan, gashi nan ana ta jefa su. Duk yawanci wannan buhunhunan da kuka gani masu wannan kauri ɗin, to mafiya yawancinsu sholisho ne a cikinsu wanda aka ɓoye su a cikin sauran katan-katan na abubuwa. Ba shakka gano waɗannan abubuwa sai da taimakon Allah da kuma jajircewa. Ana cikin fitar da wannan abubuwa ko kuma buhunhuna na sholisho, boom, kawai sai ga ƙwayoyin tramadol. To alhamdulillah, su ma mun samu nasarar gano su duk da yawan da wannan abubuwa yake ko kuma katan-katan na wannan abubuwa suke a cikin wannan trailer. Kuma yanda suke sai sun je can ƙasa, wanda in ba 'yan lodi ba to zai yi wahala fa ma ka gane a ina aka ɓoye wannan abubuwa. To amma alhamdulillah, jajircewar jami'anmu ya sa har Allah ya ba mu nasara muke gano irin wannan komun nisa kuma ko me za ka ɗora masa. Sun yi tunanin sa shi a can ƙasa ko kuma ɗora masa abubuwa mai nauyi ba za mu iya ganowa ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani ana ta ɗago rims rims na motoci, ga injina nan duka ƙasa fa an ɓoye abubuwa ne. Gashi nan buhuna kamar yadda kuke gani, an saka buhunan waɗannan abubuwa ne a ƙasan wannan rimarimai na motoci da kuma wannan injina na motoci. Amma alhamdulillah jami'anmu ba su gaji ba. Akwai wahala fa, kalli yadda jijiyoyin hannunsa suke tashi wajen ɗago da wannan buhu. To amma hakan bai sa mun gaji ba, bai kuma sa mun haƙura ba, domin insha Allahu kamar yadda bincikenmu yake, mukan yi ƙoƙari mu ga cewa ɗaya bayan ɗaya mun bi kowane waje mun gano wannan abubuwa. To alhamdulillahi, kamar yadda muke faɗa, a jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad a jihar Kano, mun ƙara ƙaimi a abubuwa da dama, wanda yana cikin ɗaya daga ciki shine shingayen bincikenmu.
Ganin cewa mafi yawan abubuwan da suke shigowa ta nan suke shigowa. Babu shakka wannan jajircewa da kuke gani tana da nasaba da yanda shi babban jami'in hukumar mu a ƙasa, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa, yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. In za ku iya tunawa, akwai tagomashi da muka samu kwanan nan na karramawa ko kuma lambar yabo da ya bamu. To wannan da kuke gani, wannan da yake zaƙulo wannan kaya, yana ɗaya daga cikin waɗanda Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa ya karrama saboda ire-iren wannan ayyukan. A kansu kawai aka bashi wannan lambar yabo. Gashi nan inda aka zo aka ɓoye allurar pentazocine ko kuma diazepam a cikin wani kwali. Alhamdulillah, a ƙarshe ga ƙwayar tramadol ɗin da muka samu nasarar ganowa a cikin wannan injinan motoci da rimarimai da kuma katan-katan na abubuwa, sannan kuma da wannan solution. Duka Allah ya ba mu nasarar cafke su, mun karɓe su, mun hana su zagayawa a cikin al'ummarmu. Alhamdulillah, a madadin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, muna kira da a ci gaba.
Wallahi malam, yau duk bala'in da ake ciki a Kano na abin da ya shafi ƙwace da sata da faɗan daba da tsallakawa gidan mutane a musu sata, a kashe mutum ko a ji masa ciwo, wallahi laifin yana komawa kan abu ɗaya ne, su ne kayan maye. Duka masu aikata wannan laifukan sun yi tarayya a wannan laifin guda ɗaya na kayan maye, ta'ammuli da kayan shaye-shaye. A yau idan ka cire ƙwaya da kayan maye daga cikin gari, wallahi an huta da wannan matsalolin. Amma za a iya denawa? Za a iya? Malam, masu harkar kayan ƙwayan nan a cikin unguwanninmu suke a zaune. Wasunsu maƙotanmu ne a kasuwa, wasunsu abokanan hiranmu ne a majalisunmu. Amma da mu da 'yan unguwarmu da shugabanninmu da abokanmu mun ja bakinmu mun yi shiru. Mun san illarmu, matsalarmu wannan shaye-shayen ne. A unguwarmu ga majalisar da ake shaye-shaye, unguwarmu wane yana sai da kayan ƙwaya, kayan maye, amma duk mun yi shiru. In kuma an tare hanya, an yi fashi, an yi sata, mu ringa kuka. Wai da gaske muke? Manzon Allah ya ce, "Almuslimu akhul muslim." Musulmi dan uwan musulmi ne, kar ya zalunce shi. Ba zalunci ba ne ku ajiye dan ƙwaya unguwarku? Ba zalunci ba ne ba wani yana harkar ƙwaya, suna shan ƙwaya, suna da majalisar ƙwaya a cikin unguwarku, ku zura musu ido kawai ku ƙyale su? Sai kun ɗauki hannu kun kama su, kun hana su. Shi ya sa gwamnatin Kano ta yi wani alert, ta haska wata fitila wanda ya kamata a ce mutanen Kano su ɗauki haske daga ita. Da akwai wani yana harkar ƙwaya, yana bursin, sai aka samu ɗaya daga cikin ma'aikatan gwamnati, kwamishina ne, la'alla ya sani, la'alla bai sani ba, la'alla ƙofar rago aka yi masa sai da ya shiga ya gane, aka sa shi aka ce je ya fitar da wani mutum yana harkar ƙwaya. Sai labari ya fito. Immediately gwamnatin Kano ta kafa kwamiti, ta ce a je a yi bincike a tabbatar da cewa da hannunsa ko ba hannunsa. Kwamiti na fito da sakamakonsa, wannan kwamishina kawai sai aje kujerarsa, sai aje aiki, sai aje aiki. Nuni zuwa ga cewa hannunsa ya fito a cikin wannan matsala, hannunsa ya fito. Kuma tsarin gwamnatin sai ya nuna cewa baya tare da wannan layi na abin da ya shafi masu harkar ƙwaya. Sannan akwai wasu masu taimakawa gwamna na musamman, mutum biyu, su ma gwamna sunansu da ya fito a cikin list ɗin, su ma ya ce su ma su aje aiki su tafi. Wannan ko babu komai ya faranta wa mutanen Kano, sannan ya haska musu a zahiri akan cewa wannan gwamnatin ba ta tare da masu harkar safarar ƙwaya. Ashe wannan gaya muku ake kuma sauran mutane. Gashi har wani hadimin gwamna ne ma zai iya barin aikinsa saboda harkar ƙwaya. Ga wani har yana da matsayi na kwamishina ma zai iya barin aikinsa akan mu'amala da masu alaka da ƙwaya. Ashe muna da sa rai idan da za mu iya kama masu harkar ƙwaya ragowa na cikin unguwanninmu mu danka su ga gwamnati, ba za su samu ɗaurin gindi ba, ba za su samu ɗaurin gindi ba. Domin wannan shine umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku taimaki ɗan uwanku yayi zalunci ko an zalunce shi. Sai sahabbai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi mu iya taimakon mutum idan ya zama azzalimi? Mun san da in shi aka zalunta za mu taimake shi mu kwato masa haƙƙinsa. To idan kuma shi ya zaluncin, ya za a yi? Sai manzo Allah sallama ya ce ku kame hannunsa, ku hana shi aikatawa. Yana muku laifi a unguwa, ku hana shi. Yana sai da kayan maye, ku hana shi. Suna da majalisa ta ɓata gari, ku hana su, ku tashe su. Unguwa ku ce, iyalanku ne a ciki, ƴaƴanku ne a ciki, wallahi za su lalata muku ƴaƴa su koya musu. Ku kama hannunsu, ku kama su, ku danka su ga hukuma, ku danka su ga hukuma, a haɗa su da wancan ɗan uwan nasu na can ɗaurarren, gabaki ɗaya su je a ɗaure su. Shine abin da shari'a ta ce a yi, a kame hannunsu, kama sun a miƙa su ga hukuma, taimakon su ne, taimakon al'umma ne. Amma ƙyale su da cewa kowa ya harkarsa, a ai mu ba ma son mu shiga cikin harkar da ba, a'a, wannan tarkon shedan ne. Da wannan sakacin gabaki ɗaya al'ummar mu ta zama ta lalace. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka gyara mana ya.